Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na 10. Kasancewar motar muna isowa ta su Mubin ma ta iso, saboda da ƙyar ya yarda muka jera cikin hall ɗin tare. A gurguje aka kira abokan ango suka ba da tarihinsu, aka kira na ɓangaren amarya wato Rahina da Ruki. Daga nan aka sake kiɗa. Abin mamaki na gama Bin ya zage yana tiƙar rawa. Mun sha manni dan abin ba a cewa komai. Daga nan aka rarraba gifts. Sai wajen ƙarfe 12 daidai muka dawo gida a gajiye. Washe gari mutane suka watse bayan sun yi wanka sun shirya, abokan Mubin suka mayar da su gida. Ƙarfe 9 na dare na sake wanka, na sauya kaya zuwa riga da wando na jeans, sai wando baki, rigar pink mara dogon hannu. Gyara zaman hular kaina wacce ta kasance ita ma pink ɗin ne. Kana na kalli kaina a madubi na ce, "To wa na yi wa wannan kwalliyar?" Ba ni da mai bani amsa, yasa na janyo wayata na fara latsa-latse. Har 10 na dare yayi ban ji alamun shigowar kowa ba. Hakan yasa na cire rai da shigowarsa. Ko da ya shigo ma ban san abin da zai faru ba. Don haka na yi wa ƙofa taki na kwanta tare da addu'ar bacci. Da asuba kiran sallar da na ji ne ya tayar da ni. Na tashi na zauna ina miƙa tare da ambaton sunayen Allah. Tsoro kafafuwa na ƙasa na wuce toilet na haɗa ruwa, sai da na yi wanka sannan na yi brush tare da alwala na fito ɗaure da towel. Ban wuce ko ina ba sai kan gado. Zuciyata ta fara saƙa min yanayin zaman da zan yi a gidan nan. Zumbur na miƙe a gurguje na je na sa doguwar riga a baya mai ɗaurin gefe da gefe mai ruwan ɗorawa. Gabanta an yi ado da farin yadi, an jera wasu duwatsu masu sheƙi. Sai da na yi nafila sannan na sallar asuba. Ina idarwa na ɗaga hannu na sama na roƙi Allah buƙatu na, kana na shafa na ɗauki Alƙur'ani da na gan shi a saman bedside. Bayan na idar da karatun ne na je gaban dressing mirror na zauna ina karewa kayan makeup ɗin da aka jera min kallo. Ikon Allah, ashe zan yi rayuwar jin daɗi. Dama Abba ya ce bayan wuya sai daɗi. Wasu siraran hawaye suka zubo mini. Tashi ɗaya na ji zuciyata ta cika da farin ciki. Na yi hamdala na tsugu na yi hamdala na tsuguna na yi hamdala na tsara kwalliyata, simple makeup na feshe jikina da turaruka masu sanyin kamshi. Dama ko ban fesa ba ina da kanshi, bare na ƙara. Miƙewa na tsaye na ɗauki wayata na kalli agogo, ƙarfe 8:01, ƙarfe 8 na dare. Na waro ido kafin na ce, "Me na tsaya yi har na ci wannan lokacin haka?" A hankali na murɗa handle ɗin ƙofar ɗakina na fito falo. Waro ido na ina ƙarewa kayayyakin alatin da Daddy ya narka a gidan baki ɗaya, dan ba zan ce falo ba. Daga nan na kalli ɓangaren hagu, na ga ƙofa ɗaya na kallon gabas, nan ma da ƙofa daga gefen da nake, nan ma ƙofar ce. Can ciki na kama can canki canki na kama yi, wanne zan fara shiga don in gane wa ido na komai, duk da ina nan raina da mutuwa da izinin Ubangiji. Ƙofar farko wanda firij ke gabanta mai murfi biyu na buɗe. Ina shiga na rufo ƙofar ina salati, "O Allah na, ina zan kai uban kayan nan?" Ƙofa ta biyu da na shiga store ne, babu abin da babu na daga kayan abinci, sai dai wanda ido na bai kai gurinsa ba. Ina fitowa ba tare da tantama ba na tura ƙofa ta uku, kai tsaye na shige ina cewa, "Nan kuma ɗakin waye? Na ma mance ashe ba ni kaɗai bace ba." Ke tsawar da ya min ta doki dodon kunne na. A razana na juyo na gansa zaune akan wata kujera mai lilo. Idan ka gansa sai ka ce bacci yake, amma ina tunani yana kallo na. Cikin tsoro na ce, "Gaishe ka na zo yi fa." "Ki ce dai kin zo karɓar haƙƙinki, maza ƙaraso." Waro ido na kuma yi a karo na biyu, a zuciyata ce, "Haƙƙina kuma na menene?" Ashe maganar zuci ta fito fili. Ya Mubin ya yi min alama da in ƙaraso. Tashi tashi ɗaya tsoron da nake ji ya ninku akan na da, saboda ji nake kamar in zura da gudu. "Ki zo na ce miki." Jikina na kyarmar taho kamar mai tsoron taka ƙasa. Ban yarda na je kusa da shi ba, na tsaya ina mammatsa hannuna. "Okay, in zo kenan, ina gudun kar Allah ya tambaye ni akan kin zo karɓar haƙƙin ki na yi burus." Ni dai ji nake kamar in gudu saboda kaina a sunkuye yake. Ban bari mun ƙara haɗa ido ba har na juya ya kuma daka min tsawa. Ban juyo ba kuma ban tafi ba. Ban yi tsammani ba na ji ya riƙo min hannuna a karo na biyu, na farko kenan da na fara jin wani yar. Tafiya kawai muke, na kasa cewa komai sai hawaye da ke shirin zubowa a fuskata. Akan bed ɗinsa ya zaunar da ni, kana ya zauna kusa da ni. Idon mu ya sarke a na juna. Ya daɗe yana kallo na kamar an aiko shi. Daga ƙarshe ya kawar da kai ta hanyar jan tsaki. Hakan ya yi daidai da zubowar hawaye a fuskata. Cikin bazata ya rungume ni tare da tura harshensa cikin baki na. Tsoro nake kar in yi magana ya wanke ni da mari, saboda nan ba gida ba ne ba. A can gida ina da masu tare min, a nan kuwa daga ni sai shi sai Allah. Ya daɗe yana tsotson lips ina, idon sa a lumshe kamar mai jin bacci. Ni dai na kasa kwacewa, na kasa bambancewa zaki nake ji ko yaya. Ganin yana ƙoƙarin zura hannunsa cikin rigata yasa na miƙe gam. Tsaki ya ja dallata shi da.
Tsatsaman jikinki, an fasa baki haƙƙin naki ma, dan ma zan taimaka miki. Tashi, bana son rainin hankali. Goge bakina ne ina kaiwa bakin ƙofa na ce, "Mugu mai iskanci." Kafin in buɗe door ɗin ya ritsa ni, na yi wulwuli, na wuli wuli da ido na, ƙirji na dukan uku uku. A zafafa ya janyo ni yana cewa, "Yau zaki ga iskanci, bakin raina ni ba, ni sa'anki ne." Zamewa ne daga riƙon da ya yi mini, na durƙusa har ƙasa ina cewa, "Na tuba ya Mubin, kamar rai ba zan sake ba, subutar baki ne, dan Allah ba haka na niyyar faɗa ba." Wani mugun kallo ya wurga mini kafin ya tura ni har ina faɗuwa ƙasa, ya rufe door ɗin yana ci gaba da masifa. Miƙewa ne tare da janye jikina daga gurin. Knocking ɗin da na ji an yi ne yasa na je na buɗe ƙofar. Direba na gani yana tsaye hannunsa riƙe da basket. Washe baki ne ina cewa, "Ladan Allah ka shigo." Direba ya shigo muka "Ladan Allah ka shigo." Direba ya shigo muka gaisa tare da miƙa min kayan abincin da ya zo da shi. Na ce masa ya tsaya in kawo masa lemu. Kicin na je na ɗibo cincin, na dawo falo na buɗe fridge na ɗibo Coca Cola da faro na ajiye, muka ci gaba da hirar bayan rabuwa. Daga can bakin ƙofar ya Mubin na ga ya fito hannayensa cikin aljihu, yana sanye da shadda mai ruwan madara. Ranar kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Nan da nan ciki na ya ɗuri ruwa, na fara haɗa hannayena ina mammatsawa alamun ina jiran in ji amsar da ke bakinsa. Direba ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da ya Mubin, cikin sakin fuska ya amsa. Direban ya sallama ya fice. A maimakon ya fice, shi ma na ga ya zauna kan 3 seater ya wani zuba min na mujiya, sai kuma ya ɗauki kai kafin ya ce, "Karo na ƙarshe da zaki ƙara ba wani ƙato damar shigo min gida, ba zan lamunta ba. In ke baki da hankali, to ni ba haka nake ba." Kaina a sunkuye kamar ko da yaushe idan ana yi min magana, na ce, "Ka yi haƙuri." Tsaki ya ja tare da ficewa. Ni ko na ɗauki abinci na fara ci. Sai da na tabbatar na ƙoshi. Washe gari da Hina ta kira ni a waya akan suna nan zuwa. Tsalle na doka kafin na ce, "Dan Allah ku zo da shirin kwana da kuma mai Ruhaima." Rahina ta ce, "Allah ya sa Momi ta yarda dan ba ta son rabuwa da auta." "Amin," na ce tare da ajiye wayar. Kasancewar yau ban yi wanka da wuri ba sai wajen ƙarfe 11 na safe, na shirya cikin riga da skirt na lace black, an yi masa adon jajayen flowers black. Kwalliya ne ta musamman, na kuma gyara ko ina, na dawo falo na zauna. Kamar daga sama na ji ya ce, "Ke, tashi ki bar nan, ko kin ga da sa'anki?" Da mamaki nake kallon sa, wai ni in tashi? Gani ne ya miƙe yana shirin kai min duka. Da sauri na ruga da gudu ina cewa, "Mugu." Yana zaune a falo aka yi knocking. Izinin shigowa ya bayar tunda dama ƙofar a buɗe take. Ibrahim da Rahina da Ruhaima da Rukayya ya gani. Ibrahim ya murmushi kafin ya ce, "Big man, duniya ta zauna, kaga inda ka ajiye tumbi." Mubin ya gimtsa fuska kana ya ce, "Munafiki, kar ka raina min hankali." Bayan su Rahaima sun gaishe shi ya amsa fuska a tamke, suka taho ɗaki na. Ina ganin su na kurma ihu, muka runguma juna a falo. Hirarsu suke game da harkar kasuwancin su. Ina abin ya bunƙasa yadda za su. Ibrahim ya ce, "Oga, wai menene sirrin da suna da suna maganar arziki?" Daga faɗar haka Mubin ya ce, "Tashi ka fice min daga gida." Ibrahim ya sheƙe da dariya yana cewa, "Oga fa ya zamo mai gida." Mubin da baki ya ki rufewa ya ga Ibrahim ya tafi, saboda shi ba mai son yawan magana ba ne, musamman kuma ga wacce baya so. Kai tsaye muka shiga kicin muka dafa fried rice tare da taji salad, muka haɗa zoɓo wanda ya ji kayan kamshi da kankara. Tashi ɗaya gidan ya ɗau kamshi. Muna kammalawa muka gyara ko ina. Ruhaima ta kawo na Ibrahim ta ajiye masa a tebul ɗin da ke gabansa. "Beauty," na ji ya ce yana wani irin yin murmushi wanda ya fito da ainihin kyawunsa. "Waye kuma mai wannan sunan?" Daga ni har Rahina da Ruki da Ruhaima babu wanda ya ce ufa. A hankali na raɗawa Rahina cewar shi ɗin yayin naku ba za ku kawo masa abincin ba, gashi da kunne kamar maciji. Na ji ya ce, "Ke nake jira, Beauty." Abin nasa har mamaki yake bani, a gaban mutane ya dinga nuna shi din ya iya soyayya, a bayan idan su ya wulaƙanta ni. Ko kallon inda nake baya yi, ko kallon inda yake ban yi ba. Na koma ɗaki na dannaki. Yau kuma abin ya kona min rai, wato mun koma yan shirin drama kenan. Idan mutane na nan mun shirya, suna tafiya banza ta fi ni. Ibrahim yana la'akare da duk abin da ke faruwa, har zai yi dariya ya tuno karansu da gogon. Ran Mubin a bace yake, har ni zan kira wanda matsiyaciyar yarinyar amma ta gudu kamar ta ga abin tsoro. Ibrahim ya murmushi tare da tura tebul ɗin gabansa ya ce, "Gaskiya oga, ba zan ɓoye maka ba, ya kamata ka koyi inda ake kula da mace." Cikin jin haushi ya Mubin ya ce, "Dalla rufa wa mutane baki, sai ka ce bunsuru. O in zauna ta raina ni kenan." Ƙarfe 2:30 suka bar gidan bayan sun yi sallah. Tun daga wannan ranar nake nesa da shi, duk wani abu da zai haɗa ni da shi ina kiyayewa. Gidan su Momi zaune take hannunta riƙe da mayafi, tana faman zuba sababbi. Momi da ta fito yanzu ta miƙa.
Momi da ta fito yanzu ta miƙa wa Kakus da ke masifa wani kwanon silba mai murfi babba, ta ce, "Bai gama tsotsewa ba dai." Kakus ta ci gaba da faɗa tana cewa, "Mu lokacin da aka yi auren mu ko sati ba mu cika ba ake yiwo mana farfesun kaji wanda ya ji magani, amma ku sai a hankali." Murmushi Momi ta kara ta ce, "Hajiya, ai kawai wanda aka yi mata tun kafin biki ya isa." Kakus ta yi tsaki kara ta ce, "To ni fa na fito zan tafi." Momi ta yi mata Allah ya kiyaye tare da raka ta har parking space, ta hau mota suka wuce. Kakus na tafiya Momi ta dawo ɗakin da ta zauna, addu'a ta fara yi akan Allah ya daidaita zaman su, saboda a iya tunaninta Mubin ya ji faɗan da aka yi masa ya yi biyayya. Ina da kwance ina chat da Rahina, Ruhaima na gefe na. Na ji alamun shigowar mota ta window, na leka na hango Kakus ta fito daga mota. Kallon Ruhaima ne kafin na ce, "Hajiya, Kakus ta zo." Muka ruga da gudu har muna buge juna. Ina zuwa daidai bakin ƙofa muka yi karo da mutum. Saurin dafa kaina ne saboda tashi ɗaya na ji buguwar ya haifar min da ciwon kai. Da sauri ya kamo ni tare da riƙe min hannu, ya zaunar da ni akan kushin yana shafa min gurin kamar da gaske. Mamaki ya kama ni har na fara tunanin ko ya sauya ni. Ina rungume a jikinsa da tuno ashe Kakus ce ta shigo, kuma yar rahoto ce za ta yi masa tattas kuma ta haɗa shi da Momi, shi yasa ya hakan. Ƙoƙarin ƙwace jikina ne amma ya fi ƙarfi na. Turo ƙofar da aka yi ne yasa na daina kiciniyar kwatar jikina, saboda ni ma bai wuce a ce ina wulaƙanta shi ba. Kakus ta rafka salati ta mamance ba ta yi sallama ba. Ya Mubin ya daidaita zamana a kan cinyarsa, muna jiyo numfashin juna, idon shi a cikin nawa. Janye nawa idon dai daga kallonsa, saboda haka kawai yake yi min kwarjini. Kakus na tsaye na ce, "Dan Allah Hajiya ki zauna, bari in kawo miki ruwa." Duk da maganar da nake yi ba wai ya sake ni ba ne. Yau ni na ga tacewar bariki. Mubinu, ashe haka kake? Mubin ya kankance ido kafin ya ce, "Inda akwai gaba ma da haka ki kira ni dan na wuce hakan." Kakus ta ajiye kwanon silba hannun tare da zama ta tsufka takumi. "Tashi mu je ɗakin ki, akwai maganar da nake so mi." "To," na ce ina cewa, "Ya please, dan Allah ka sake ni." Kakus ta ce, "Yo kunyar ido na ma ba za ka ji ba kenan? Ka mance da lokacin da kake cewa kai ba bunsuru ba ne? To in ka mance sai na tuna maka." Ta ja hannuna. Mubin ko sai dariya yake ciki ciki. Muna shiga bedroom ɗina ta sa ni na saki muka zauna a bakin gado. Kwanan da ta sa na ɗauko ta ce in ajiye. "Ilhamatu, wannan miji naki sai ya sa ki dinga ramewa, daga ganin sa jarababbe ne. Dan ni ga nauce ba jiyau ba. Ni fa babu abin da ya faru tsakanina da shi wallahi," na faɗa ina yi mata rantsuwa. Kakus ta ce, "Dalla rufa min baki, gashi nan har kin fara rama. Ni ina zan jure hakan ya riƙe ki? Na fa gano ba shi da haƙuri. In gonan farfesun yanzu yanzu ki cinye shi ba tare da bata lokaci ba." Dole ba dan naso ba na fara ci ina zaro ido, kaza guda ba wasa ba, saboda bana cin abinci sosai. Sai da ta tabbatar da na yi rabi sannan ta ce, "Ina gidan nan sai kin cinye." Babbar magana, ashe gogon naku yana da yana jin abin da shugaba Kakus take kimtsawa Ilham. Dariya ya mara sauti, daga ƙarshe ya koma nasa ɗakin. Sai da Kakus ta daɗa yi min faɗa akan kula da jikina da kuma tsaftar gida muka dawo falo. Na shiga kicin na dafa mata farfesun kifi. Ina gamawa na kawo mata tare da ɗibo mata ruwa. Sakakus an ji girki sai cewa take, "Ina namijin naki?" Murmushi ne kafin na ce, "Yana kicin." Hakan yayi daidai da fitowar Yaya Mubin. Ya ɗaga ni cak tare da dire ni kusa da Kakus. "Dan Allah ka bari," na faɗa a cikin dakewa. Bai saurare ni ba, sai ma ci gaba da yayi da cewa, "Kakus, ba a bani nawa ba ni dai." Kakus ta kalli Ilham kafin ta ce, "Ke Ilhamatu, tun yanzu ba za ki dinga daraja mijin naki ba?" Na miƙe jiki a sanye, dan da Kakus ta san sharrin ya Mubin da bata kula shi ba. A plate na ɗibo masa, na janyo da table har zan koma in zauna, ya janyo hannuna kamar inda ya saba yi a yau, ko kuma in ce idan ya ga baki. Darajar idon Kakus yasa nake biye masa saboda kar ta je ta kai ni gaba. Dole yasa ni muka ci tare. Daɗi ya kama Kakus a dole Mubin ya riƙe ni da amana. Sai wajen yamma ta tafi. Na ba ta sabulu da turare. Tana tafiya bayan na raka ta na dawo na samu ya Mubin yana zaune a falo, hannunsa riƙe da remote. Har na yi hanyar ɗaki na ya kira ni, "Ke zo." Jiki a sanyaye na taho saboda na san halin dai ba fasawa za a yi ba. A nesa da shi na tsaya kafin na ce, "Gani." Ya ɗau tsawon lokaci bai kula ni ba, sai da ya gama shan kamshinsa sannan ya ce, "Je ki kawo min brush in wanke baki, saboda tunda na ci abincin nan ban da wari babu abin da baki na yake yi." Shekeke na tsaya kallon sa, ban san sanda na ce masa, "Wani tsugudidi din ne ya kai ka ci?" Ya finciko ni ya ɗaga hannu zai kai min mari, ko me ya tuna kuma sai ya fasa. Na ruga da gudu ɗaki na. Kwanci tashi asaran mai rai, yau sati na ɗaya tunda na zo gidan nan, sau ɗaya Abba na ya kira ni, amma kullum sai mun yi waya da shi da Momi da Mom.
Da Momi Adil da Momi ɗin su Rahaima. Safiyar yau na yi wanka, na yi simple makeup, na shirya cikin riga doguwa ta shadda mai ruwan purple, wato malmo. Ina son zuwa gidan Abba, ban san ya zan yi in tambaye sa ba. Hakan yasa na haƙura da zuwa, ba dan na so ba.